أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma. Lambar Zen za a kira ta daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 9 na dare. Allah shi datar da mu. A wannan wani bayani ne na musamman ga wanda ba ta da matsalolin da za mu ambata, abin da ya shafi ciwon sanyi na mara ko ciwon sanyi infection ko gonorrhea ko staphylococcus. Duk macen da ba ta da wannan matsala, to idan ta yi wannan haɗin, wannan haɗin zai yi kwana 100 a jikinta yana aiki insha Allahu Rabbi. Wata 3 da kwana 10 wannan haɗin zai yi, in dai abin da ya shafi daɗi ne wajen saduwa da kuma ni'ima da za ta riƙa ɓuɓɓugowa a jikinta. To ta yi wannan haɗin, gwadajjen haɗi, ba za ki gane haka ba sai kin gwada. Ina fatan kuma za ki gwada. In dai kin san baki da infection, baki da gonorrhea, baki da sanyin mara, to ki wannan haɗin, duk bushewarki bi iznillahi rabbi a ran da kika fara wannan haɗin za ki gane cewa lallai an samu canji. Mai gida shi ma kuma zai yi kyauta ta musamman. Muna fatan za a haɗa a jaraba, sai dai haɗin bai da daɗi, amma haka nan za ku daure ku haɗa ku sha domin samun martabar jikinku da dawowa, wato a jikin martaba ta dawo ta zauna ka'in da na'in domin gyara gidan aure. Wannan shine abin da ake ta ƙoƙari a kai domin a gyara, ku gyara, muna faɗa a gyara, Allah ya sa a gyara. Menene za a yi amfani da shi domin dawo da wannan martaba? A wannan abin da kuke gani ita ce kuɓewa. Kuɓewa wadda ake miya da ita, ita ce wannan abin da kuke gani gaba gare ku. To abin da za a yi shine za a samu kamar ƙwaya biyar. Ƙwaya biyar ƙanana kamar irin wanda kuke gani yanzu 'yan dogaye. Sai a yayyanka ta ƙanana ƙanana kamar yadda kuka ga an yi wannan yankan. To idan aka yayyanka ta, to sai a ɗibe ta sai a zuba ta a cikin kofi kamar wannan da kuke gani. Sai a zuba ruwa na sanyi, ba ruwan zafi ba, ruwan sanyi, sai a rufe wannan kofi sai a bar shi ya kwana. So idan ya kwana da safe, a bayan mutum ya ci abinci, to zai za ki ɗauko wannan ruwa, za ki tace wannan kuɓewar da take cikin wannan ruwa. In kika tace ta ruwan za ki ga yayi yauƙi. To wannan ruwan shine za ki shanye shi gaba ɗaya. Ki jera kwana 7 kullum kina wannan. Wannan kwana 7 da zai jawo miki kwana 100, wajen wata 3 da kwana 10 wannan haɗin zai a jikinki. Idan har kika sha na kwana 7 ba ki ga ni'ima tana ɓuɓɓugowa a jikinki ba, to maza maza ki je, lallai kina da infection. Infection ɗin ma chronic one. Amma in dai ba haka ba, duk yadda mace gabanta ya bushe, ba ni'ima, ba daɗi wajen saduwa, to don Allah muna ba ta shawara ta yi wannan haɗin. Kuma idan har haka ne ki fara daga yau. Yau ɗin nan da na tura wannan bidiyon ki fara ki ga abin mamaki. Muna fatan za ku gwada. Idan kun gwada an ga yayi, to maza maza ki sanar da kishiyarki ita ma ta gwada. Domin kin sanar da kishiyarki kin taimaka ma kanki. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ku ikon gwadawa. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi a kulli yomin. Ma'assalam.